Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan marece na ranar Juma'a 23 ga watan ɗaya na 2026, wanda ya yi daidai da Juma'atu babbar rana. A yau ni Rahama Kabir Fage, tsohuwar woman leader ta jam'iyyar NNPP, da na tsaya na kawo ƙuri'ar jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na tsaya na kawo ƙuri'ar gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abban alkhairi, Abba da ya saka min da halacci. Na fita daga cikin jam'iyyar NNPP mai littafi da alli na rubutu. A bisa rigingimu da suka baibaye cikin wannan jam'iyya, musamman rigimar shugaban jam'iyya da ya daɗe yana ta kora, ya kori wannan, ya kori wannan, ya kori wannan. To mun fita mun batta. Nan da ɗan lokaci kaɗan za mu fito za mu faɗi matsayarmu. Sauran 'yan uwanmu Kwankwasawa, musamman wanda kuke midiya, ina so in yi amfani da wannan dama gurin ƙara tunasar da ku. Mu fa ba wai mun bar aƙidar Kwankwasiya ba ne, muna nan zama daram a cikin aƙidar Kwankwasiya, jam'iyya inuwar ta muka canza, ba wai wani abu ba. Zagi da kuke mana a midiya, ina muku addu'a Allah ya shirya ku. Wanda za su bari su bari, wanda suka ga ba za su bari ba su ci gaba, amma mun batta, mun batta, haihata haihata, mun gode, Allah saka da alheri. An mana fatan mu ci daɗi lafiya, to masu kwaɗayi ku sani za mu ci daɗi lafiya.